أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wataala bisa wannan baiwa da ya mana, muka samu kanmu a wannan safiya mai albarka, safiyar ranar Lahadi, wanda yake 7 ga watan Ramadan, hijira 1445, a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Umar bin Abdulaziz, wanda yake cikin garin Katsinawa, wanda muke haɗuwa a matsayin zaman Ramadan, kuma muke fassara wasu ɓangaren ayoyi, wanda kamar yadda muka sani mun fara tafsiri ko mun fara bayani a cikin Suratul Nur, kuma jiya mun tsaya akan ayar farko. Mun ja aya biyu, amma mun tsaya akan aya ta farko kaɗai. Ina ga malam, mun tsaya kan aya ta biyu. Ina ga aran ma sai a tashi tun daga azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda zuwa ita aya ta huɗu din, shine walladina yarmuna al-muhsanati, la kakar abu kanta, azzani la yankihu illa zaniyatan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
الزانية.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك، وحرم ذلك على المؤمنين.
Na'am, Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin wayannan ayoyi, kamar yadda jiya mun riga mun fassara su, mun ma kusan kammala bayani akan ɗa'ifa ta farko, ma'ana akan aya ta biyu, wadda take magana akan cewa azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, da mazinaciya mace da mazinaci namiji, kowanne a cikin su ku musu bulala bulala 100. Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sannan kada wani tausayi ya kama ku gurin zartar da wannan hukuncin a cikin addinin Allah in kun kasance kun yi imani da Allah, kun yi imani da ranar lahira. Sannan Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Kuma lallai a samu wata tawaga, wata ƙungiya daga cikin musulmai su shaida wannan hukunci da za a yi in an tashi yin wannan haddi. Kada a yi haddin a ɓoye, a yi shi a fili don mutane su gani. Mun yi bayanin magana akan haddin zina, muka ce ita zinan ga yadda take, mun yi bayani jiya. Shi ma kuma sharaɗin kama mazinaci ga yadda yake, ko dai a kama shi ta hanyar shaidu, ko ta hanyar shi ya faɗa da kansa, ko kuma ta hanyar bayan shi ya faɗa da kansa ɗin a ce in mace ce a samu juna biyu a gurinta. Wannan an same su, to za a tabbatar da cewa mutum ya je ya yi zina. So idan aka samar da wannan, idan ya zamto yana cikin kawai albikir, shine normal saurayi, ko albikra wadda take kawai budurwa, zai zamto cewa hukuncin su shine a yi musu bulala 100, a kore su shekara 1. Idan kuma ya zamto cewa shi yana cikin almuhsin, shine wanda ya taɓa yin aure, Mun faɗi sharaɗin auren, wanda ya aure ingantacce, ya yi mu'amala a cikin auren mu'amala ingantacciya ta gaba ba ta baya ba, to in an samu wannan, shi kuma hukuncinsa shine a kashe da shi da ita, hukuncin shine a kashe su. Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana wa'annan cikin ayoyi, sai yake cewa kuma kada tausayi ya kama ku gurin zartar da wannan hukuncin. Ma'ana wannan kalma ta kad tausayi ya kama ku ana yin ta ne ga su masu yanke hukuncin. Kada sarki ko alƙali ya ji tausayin wani alhalin ya yi wannan laifin na zina, ya ji tausayinsa gurin ya zartar masa da hukunci, ya ce a'a, a ƙyale shi, ko kuma shi dan wane ne. Haramun ne a yi ceto a cikin musulunci idan za a zartar da haddi. Babu wanda ake zuwa a cece shi in za a yi haddi, wannan haramun ne. Duk wanda ya yi laifin da za a yi masa haddi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kada a tausaya masa, a yi masa wannan haddi, shine tsarkinsa a gurin Allah subhanahu wataala. Malamai suna cewa duk alƙalin da ya ba ya tausayi ya kama shi a sanda zai yi wannan hukunci, sai ya fasa ko ya yi hukuncin da ba shi Allah ya sa ya yi ba, to wannan alƙali ya tashi daga cikin alƙalai masu adalci, ya koma cikin alƙalai wanda suke azzalumai. Da haka wajibi ne a kansa kawai yanke wannan hukunci. Wala ta'khudhukum bihi ma ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ce wal yashhad adabahuma ta'ifatun minal mu'minina, kuma lallai a samu wasu tawaga daga cikin mu'minai su halarci inda za a yi wannan hukunci. To mun yi bayanin jiya, sai zamto cewa akwai abin da ke kama da ita zina din wanda kuma ba mu bayanin su a jiya ba. Abu na farko shine akwai liwaɗu, shine mutum ya nemi dan uwansa namiji, mutum ya nemi dan uwansa namiji, ko kuma ya nemi mace amma ba ta inda Allah ya halatta masa ba. To wannan ko mijinta ne ko ba mijinta ba ne ba, ya aikata babban laifi. Ko da mijinta ne, in ya nemi mace ta inda ba nan Allah ya halatta masa ba, Allah ya tsine masa albarka, ko da mijinta ne da aure tsakanin su. In kuma ya zamto ba mijinsa ba ne ba, ba mijinta ba ne ba, to abin ya zama 10 da 20 kenan. Zulmatun ba'duha fawqa ba'd. Ga laifin mu'amala da wadda ba matarsa ba, sannan kuma ga laifin kasancewar ya mu'amalance ta ta inda kuma haramci ne mai ƙarfi a mu'amalanci mace ta wannan gurin. Mun karanta a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya tsine mutumin da ke jewa matarsa ta bayanta. Mun karanta a cikin hadisi ba guda ɗaya ba, mun karanta a cikin hadisai kusan guda biyu a karatun da muke da ku a cikin makaranta. Don haka malamai suka ce, to me hukuncin mutum in ya fada cikin wannan ɗabi'a, wanda yake neman yara, menene hukuncinsa? Wasu malaman suka tafi akan cewa hukuncinsa kawai shine kamar Shafi'iyya sun tafi akan cewa hukuncin zina kamar hukuncin luwaɗi kamar hukuncin zina ne. Da haka idan aka samu mutum ya yi zina, ko irin hukuncin da za a yi masa to shine kawai za a yi masa hukunci irin na zina. In mai aure ne a kashe shi, in mara aure ne kuma a yi masa bulala. Wasu malaman ko suna ganin cewa a'a, ita kan shi luwaɗin ma a karan kansa babu wani a haddi a kansa wanda za a ce ga wani haddi, tsayayyen haddi, sai dai kawai a yi masa ta'aziri, ma'ana a yi masa horo, a dan a tsorata shi, a masa bulala irin 40, 20, 30, tun da shi ba a samu laifinsa ya zo kai tsaye a cikin zina ba, ba a samu laifinsa ya zo da nassi kamar yadda wannan ya zo da nassi ba na azzaniyatu wazzani. Wasu malaman kuwa suke ganin cewa a'a, ai laifinsa ya fi ƙarfin laifin zina, domin Allah subhanahu wata'ala ya halakar da al'umma guda akan irin wannan laifin, su ne al'ummar Annabi Nuhu. Allah gabaki ɗayansu ya halakar da su, kuma ya sanya cewa waja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijjil. Allah ke cewa muka sanya ƙasanta ya koma samanta, ma'ana muka kifar da ita gabaki ɗaya. Da haka da muka kifar da ita kuma muka bi su da duwatsu wanda suke tanada a cikin wuta. So wannan sai malamai wasu daga cikin ɗaifa ta uku sai suke hukuncin cewa idan an same shi, shi wanda yake da wannan ɗabi'a ta luwaɗi, to abin da za a yi masa shine za a je garinsu a nemi ginin da ya fi kowane gini tsawo, ginin da ya fi kowane gini tsawo za a nema a garinsu, sai a jefo shi daga kansa. Idan ya zo ƙasa da sauran ransa kuma sai a bi shi da jifa. In kuma ya zo ƙasa babu sauran ransa, to shi kenan sai a ƙyale shi, amma hukuncin sa hukuncin kisa ne. Da haka to malamai suke cewa shi luwa ya ma fi ƙarfin laifinsa, ya fi ƙarfin laifin zina, domin shi malamai sun yi ijma'i akan cewa za a iya yin kisa idan an samu mutum ya yi luwaɗi. Da haka wannan kamar yadda muke fama da shi a wannan zamani namu, ya da kyau mu ja hankalin 'yan uwanmu, wato iyaye mata kenan, wanda su suke kula da tarbiyya, a kula da yara, Musamman yara maza, a kula da shige da ficensu, a kula da abokansu. Kar ki bari kina uwa wani katon mutum kawai ya zamto shine abokin ɗanki. Ga tsakanin ko shekara 10, 12, 15, kuma shi ɗan naki bai kai matsayin mai hankali ba. To kar ku yadda ku dinga wannan mu'amala din a irin wannan yanayi. Lallai a tabbatar an bincika an gani mai tsakaninsu, malaminsa ne ko abokinsa ne ko mai gidansa ne. Dole dai kina da buƙatar sai kin san me tsakaninsu. Ba wayewa bace ba ki bar ƴaƴanki maza su dinga mu'amala da kowane irin mutane. Wannan zamanin da muke ciki, kusan wannan harkar ta fi matsala kuma ta fi yaɗuwa a bana sama da yadda ake samun matsala tsakanin maza da mata. Wannan ya fi matsala. Cases da dama suna zuwa, cases ba case ɗaya ba, ba case biyu ba. Ta kai ta kawo yanzu yadda ake wa mata fyaɗe, haka ake ƙoƙarin yi wa yara fyaɗe, yara maza ake musu fyaɗe. Ta kai ta kawo yaro ba za a kula da cewa an lalata shi ba, sai sanda ma aka zo gidansa aka ga ya kasa zama ko abin da ya kama da haka. Cases ga su nan dai, wasu za ka gansu a social media, wasu kuma za ka gansu ma a inda kake rayuwa, za ka ji an zo da case makamantan irin wannan. Da haka iyaye su kula da yaransu. Kowane yaro ya je ya aboki da sa'ansa yaro, ko da kuma sa'an nasa ne yaro, idan an ga ɗabi'arsa ta saba musulunci, in an ga alamun ba mai jin magana ba ne ba, to a tabbatar da cewa an raba su, ko da sa'ansa ne duk ƙanƙantarsa. Wannan shine tarbiyyar ki za ta zamto cewa ta yi tasiri. Hukunci na gaba shine magana akan ɗaya ɗabi'a ta uku, ɗabi'ar maɗigo, lesbian. Malamai su ma suna magana a kanta, to amma ita suna cewa ittifaƙan cewa shi asihaq shine a samu mace ta yi ƙoƙarin biyan buƙatar ta da uwarta mace, mace ta yi ƙoƙarin biyan buƙatar ta da ƴar uwarta mace ta hanyar su duk abin da za su iya yi don su ga sun gamsar da junansu. Wannan suka ce shi bai ɗauki hukuncin zina ba, shi bai ɗau hukuncin zina ba, don wannan za a ce wata al'ada ce da take ba sabuwa ba wadda take tsohuwa ba. Da haka bata ɗauki hukunci irin hukuncin zina ba, haka nan bata ɗau hukunci irin hukuncin liwaɗi ba. Ita abin da ake yi shine a yi ta'aziri wanda ya yi wannan, ita yarinyar da ita ɗaya yarinyar, a kama su dukkaninsu a ladabtar da su, a yi musu ladabin da aka ga ya dace da su. In an ga ya dace a kulle su kwana kaza ko wata kaza, a yi musu. In an ga ya dace kuma a zane su kawai a sake su, nan ma a yi musu. Abinda aka ga maslaha ta fi yawa a ciki shine abin da za a yi musu a matsayin ta'aziri. Ita ma kuma wannan masifa, kamar da muka sani, ta yi yawa. Mun kuma san wannan a zamanin da muke rayuwa, a cikin makarantun 'yan mata na je ka dawo da makarantun 'yan mata na kwana da tertiary institution, za a ga cewa duk ana fama da irin wa'annan abubuwa, kuma alamomin su duka suna nan da yawa a gurin mutane. Mutane za ka ga cewa kawa da kawa ana cewa my bestie, my wane ne, irin wannan kalmomin, ko irin bestie wannan ma ya zamto cewa common ne tunda ana amfani da ita ga baki ɗaya. Amma za ga ana tawan ko my heart, kuma mace ce take gaya wa irin wannan kalmomin, my heart, my wane ne, my heartbeat, irin wannan kalmomin, masoyiyata, wata ran ma haka ji an tafi zuwa ga matata. Wannan abu ne wanda yake sananne, ana yin sa cikin wannan zamanin. An samu wata unguwa daga cikin unguwanni, aka samu wani amarya da amarya, duk sanda ya zamto cewa mazajensu sun fita, to su kuma sun koma su ne matan junansu, wannan ce miji, wannan ce matar, suna cikin wannan masifa. Da haka dole ne mu kiyaye nan ma, dole ne iyaye mata su kula da 'ya'yansu. Kuma idan uwa macen tana yi, ita ma, tunda duk abin da aka ce laifi ne, ba babba ba yaro a cikinsa, in ita ma tana da tsoron Allah, ta kula da abin da take yi. Wannan ya saba wa fitira, ya saba wa fitira, ya saba wa fitira ƙwarai da gaske. Laifi ne, babban laifi, duk da ba haddi a kansa sai ta aziri. To amma kuma akwai sanda in ta kai ta kawo din, za a yi maka ta'azirin wanda ke da tsauri. So in ya zanto cewa yanzu kamar yadda muke gani, za a ga cewa ga mata a cikin makarantu, har abin da ake yi wai na kawo laifi, har kawo laifi suke tsakaninsu, har kawo laifi. Wannan ta zo ta sai wasu abubuwa na kayan mata, ta kawo ɗan wasu chocolate da wasu abubuwa ta ba wata a matsayin cewa wannan su ne lefanta da wasu abubuwa. A kuɗin makarantar ta kuma kullum za ta bata wani abu. Ita mijin kenan, ita mijin a kuɗin makarantar ta za ta dinga bata wani abu kullum. In za ta sai fiye wata, kuɗinta ne. In za ta sai alewa, kuɗinta ne. In za ta sai wane ne, za ta sai mata ita. To kuma ita ba wannan harka ce wadda Allah sai dai ya shirya wa'inda ya shirya, amma ta yawaita, ta munana a zamanin da muke rayuwa. Ta yawaita, ta munana. Me yasa ta yawaita ta munana? Saboda abin ya zamto cewa har safarar 'yan matan ake a irin wannan yanayi. Akwai hajjajai suna nan, hajiyoyi ne, manyan hajiyoyi, Ba ruwansu da mazajensu, suna Abuja suna aikin su, ko suna can suna America suna abubuwansu, su ba ruwansu da maza kuma, sai dai kawai a dinga kawo musu yara ƙanana suna mu'amala irin wannan mu'amalar da su, suna ba su abin da suke so. Shi sa ko da yaushe akwai jahilci mai yawa akan uwa ta dinga ganin abubuwa a hannun ƴarta mace wanda ba ita ce source ɗin wannan abun ba, ba ƴan uwanta ne source ɗin wannan abun ba. Akwai matsala mai girma, akwai matsala mai girma. Za a ga yarinya ba ta kai ko ina ba, za ta siyo a baya 50,000, a baya 30,000. Babanta tun da ya auri babanta bai taba ajiye 30,000 ajiyayya a ce gashi nan tasa ce wannan, ba komai a kanta ba. Shi dan kuta yomin ne. In an ce dan kuta yomin, kawai abin da ake iya nemowa wanda ake iya ci ne. Wata ran ma ba a koshi a gidan. Amma da ta zama 'yan mata ta girma, sai ga ita ce da waya can, ita ce da abaya ta 30,000, ta 40,000, can gurin ita ce da sarka ta 60,000, can gurin an takalmi an kawo mata na 30,000, na 40,000, na 50,000. Duk makamantan irin wa'annan abubuwan bai kamata a ce uwa tana kallo kawai ta biris da abin ba, wai tana ganin cewa wai ita ta zo da goshi, ta zo da goshi, ta zo da jiki dai, ba da goshi ba. Tabbas ba da goshi ta zo ba, da jiki ta zo. Mutum ya tsaya kula da irin wa'annan abubuwan. Da haka ko mace ce ko namiji ne, macen idan kika ga wata mace, wata babba tana shishige mata, tana yawan wani abu da ita wanda ke biki yadda da shi ba, tunda ai kowa ya san ɗabi'a, kowa ya san ɗabi'a, kuma kowa ya san abin da ke iya sa zargi. To da kin ji wani abu a cikin ranki na zargi tsakanin wata da yanki, to ki ƙoƙarin datse wannan mu'amala. Ko kuma ke a karan kanki, wata antinki a unguwa tana shishige miki, tana nuna miki wasu irin abubuwa, tana yawan mu'amala da jikinki, ta taba jikinki nan, in za ta magana sai ta jawo ki, sai ta riƙe hannunki haka, an yi minti 10 ana kaza kafin a gaya miki abin da za a gaya miki, makamantan irin wannan. Duk wannan yana gaya miki cewa ita wannan ta da wani tunanin daban wanda ba irin naki ba. Da haka ke ma sai ki kula da kanki. Bar ganin ki wai ƴaƴanki biyu, ƴaƴanki uku, ƴaƴanki huɗu, duk wannan baya nuna musu komai a irin wannan babu, ba sa ganin komai. Dan wasu lokutan ma yadda namiji zai ji kin masa tsufa, ita ba ta ji wannan kin mata tsufa ba. Da haka mu kiyaye, mu faɗaka, mu waye. Wannan zamanin da muke ciki, kun dai gani kwanakin baya, duk kun gani a cikin wayoyi, wanda yake da waya ya gani, wata ana magana cewa tana faɗa tana ita ɗan lesbian ce, kowa ma ya ji ya sani. Har tana magana kuma wanda zai aure ta ma ya ji ya sani, wallahi in dai zai aure ta, ita sai ta auro matarta. In dai zai aure ta, sai ta auro matarta, sai dai su zauna su biyu, shi mijinta ne, ita kuma mijin matarta ce. An kama ta a Hizba, Allah saka musu da alkhairi. Amma dai an ji irin wa'annan abubuwa. Sannan suna fitowa suna nuna cewa wai su ba sa tsoro, su ƴan lesbian ne, ba sa tsoron kowa, ba sa jin kunyar kowa ya sani. Haka ƴan mata a cikin makarantu, ku kiyaye. Duk da kasancewar ku mata, akwai yanayin da Allah bai halatta muku mu'amala ba, kamar yadda duk da kasancewar maza da maza akwai ɗabi'ar da Allah bai halatta musu su yi ba. To za a ga mutane suna sakaki, suna mu'amala da ta wuce nan gurin, rungume meniyar juna da abin da ya kama da haka, rungume meniyar juna, wannan ta rungume wannan, har ta kai ta kawo saboda wulakanci, wai 'yan makaranta wata na iya wata kiss a kumatu ko a leɓe. Mata, mace da mace a cikin makarantu, a cikin makarantu a sami irin wayannan abubuwa. Babu ko shakka wannan masifa ce mai girman gaske. Sai mun kiyaye a karan kanmu, sannan sai mun kiyaye waɗanda muke kula da su. In baki kula, in baki kiyaye yanki ba, yanki za ta faɗa cikin wannan yanayin. In kin baki kiyaye yanki ba, yanki za ta zamto matar wata, ke baki sani ba, kina matar babanta, ita kuma tana matar wata. Amma ta riga ta yi aure shekara 3, 5 tun kafin ke ki fara samun mata saurayin da ake mata aure. Allah shirye mu, Allah ya kiyaye mu. Aya ta gaba Allah ke cewa: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Allah ya ce: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة. Mazinaci namiji baya aure sai mazinaciya ‘yar uwarsa, aw mushrika, ko kuma ya auri kafira ma wadda take mushrika. Wazaniyatu, ita ma mazinaciya mace, la yankihuha, babu wanda yake aurenta, illa zanin aw mushrik, sai mazinaci ko kuma sai mushriki. Wa hurrima dalika ala almu'minina. Allah ce an haramta hakan akan mu'mini. To wannan gabar malamai suna mata fassara sama da ɗaya. Wasu malaman sun tafi akan cewa abin da ake nufi da azzani la yankihu illa zaniyatan, ma'ana Mazinaci namiji ba zai samu abokiyar yin zinarsa ba. Ma'ana annikahu a nan gurin ma'ana mu'amala auratayya. Da haka azzani la yankihu ay la yazni la yujami'u illa zaniyatan aw mushrikatan, sai wadda take ita ma mazinaciyar ce ko kuma mushrika. Wa zaniyatu, ita ma wadda take mazinaciya mace din, la yankihuha illa zanin aw mushrik, babu wanda yake aurenta ko babu wanda ke zina da ita sai dan uwanta mazinaci. In dai an yi zina, to ai kowa zama mazinaci ke. Wasu malamai suka ce abin da ake nufi, azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, mazinaci a galiban, mu fahimci wannan, a galiban baya ba wata mace mai kamun kai ba ta burge shi sai wasa mazinaciya. A galiban, mun gane fasara ta biyu? Galiban, galibi idan namiji zai yi aure, idan shi mazinaci ne, to waɗanda suke iya ɗaukar hankalinsa ‘yan uwansa ne mazinata. Saboda idan shi ya zamto cewa mazinaci ne, ya yi ƙaurin suna a wannan babun, ganin ki yake biki waye ba, bata iya magana ba, bata iya hira ba, bata iya kaza ba. In an zo gurin ta zance sai ta bugo wani hijabi, to hijabi na zo gani, to kaza, makamantan irin wa'annan abubuwan. Shi yasa zaki ga in kika ga mace mai addini, sai ga dan iska shi kawai in ya ganta ma kawai da kansa yake, ba abin kallo a gurinta, kawai da kansa ma yake shi kawai, shi bai ga mace a nan ba. To ita ma haka mazinaciyar, idan ta kaurin suna, to galiban ba ta sha'awa aure sai ga irin dan uwanta wanda yake mazinaci, sai ga dan uwanta wanda yake mazinaci. Za a ga cewa wannan ya yi ƙaurin suna, to tunaninsa ya koma irin na waɗannan mutanen, da haka ya fi son ya ga irin waɗannan mutanen sama da waɗanda ba su ba. Haka abin yake, sai layi, sai hali ya haɗu ake zama inuwa ɗaya. In hali bai haɗu ba a zama inuwa ɗaya. To shi mazinaci gani gani yake in aka ce wannan ba mazinaciyar bace ba, in aka ce wannan kanta bai buɗe ba, to ita bata zamto wayayya ba, ita ba gidajiya ce. Idan ma an aure ta bata iya kaza ba, ba za ta yi kaza ba, ba za ta yi kaza ba. Sai ta ganin wasu illoli a gurin ta wa'inda kuma asalin ba illoli ba ne ba, qualities ne. Asali ba illoli ba ne ba, haka ya kamata dama ta kasance. Amma saboda shi ba shine a gabansa ba, sai da kallon wannan abin a matsayin illa a gurinsa, sai ya rabu da ita saboda wannan, ya dinga kyamata saboda wannan, ya dinga ganin cewa bata kai aure ba, ba sa'arsa bace saboda wannan din. Kuma su din idan sun yi auren a tsakaninsu ko ba zaman lafiya, ɗabi'a ce. Idan sun yi auren a tsakaninsu ba zaman lafiya, don kowa ya san halin kowa. Mu ba da misali, ban ce mazinata ba, amma mu ɗauko misalin in social media a zamaninmu, tunda su ne suke abin da suka ga dama ko in social media a zamaninmu. Mu ɗauko misalin wani wanda ya auri wata 'yan social media, ɗan social media ne da 'yan social media ko eh, to ga wata ta faɗi sunansa, ta ce wai G Fresh, ko shi ne masan ko ba shi ba ne ba? To G Fresh ko da Sadiya, haka aka zo aka ɗaura aure. Saboda tambaɗewa ran tariya har gadonsa aka haska, gashi nan ya zo tariya ɗakinsa, a ɗakinta ya hau gadon ya zauna, tana zaune akan gadon ya ɗaga mayafinta, yadda dai ake yi irin wannan rayuwar. Tun a nan gurin ƙasar rayuwa ba ta yi nesa ba, wallahi wallahi ba ta albarka ba tun a nan ka sani. Dan babu wani mutumin kirki da zai iya ɗaukar irin waɗannan abubuwan a cikin waya, balle har ya sa a social media, babu shi. To wai ana yin wannan kuma da kwana kaɗan sai aka watse, sai ga wancan yana bidiyo da wata yana zagin wancan matar, ita ba wancan matar tana bidiyo da wani tana zagin wancan mijin. Wannan ya ce mata in ya fito da asirin da ya raba su sai an tsane ta, ita ba ta ce in ta yi kaza sai an yi kaza, in ta yi kaza sai an yi kaza. In aka yanzu abin ya zamto kamar wata drama tsakanin su. Aure ne fa, aure ne, aure fana daga cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutumin da zai yi wasa da sunnar Annabi face Allah ya wulaƙanta shi, babu shi, babu shi. In dai za ka yi wasa da sunnar Manzon Allah, to sai Allah ya wulaƙanta ka. Aure addini ne, kuma duk wanda ya ga yana mutunta addini alama ce ta cewa shi mai addini ne. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya ga yana mutunta alamomi na addinin Allah, to wannan alama ce da take nuna cewa shi wannan mutumin yana cikin masu tsoron Allah a cikin zuciyarsa. To za a ga cewa gashi gata Amma kullum sun zama abokan gaba. Wannan ya faɗi magana kan wannan, ita ma ta faɗa a kansa, shi ma ya faɗa a kanta. Haka suke rayuwarsu a ko da yaushe, babu zaman lafiya. Auren ma yanzu yana nan ko baya nan, shi dai abin da ke cewa auren su yana nan, bai sake ta ba. Auren su yana nan, bai sake ta ba, abin da ke cewa kenan. So duk wa'annan abubuwan, azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Inda a ce shi din bai yi shahara a wannan layin ba, layin bai zama jininsa ba, to da ba zai ga abin burgewa a gurin irin wa'annan ba. Dan na san dai ba yadda za a yi wanda ya shahara a layin Allah kuma ya ga irin waɗannan su zamto cewa abin burgewa ne a gurinsa. Illa ladina tabu fa, sai dai in tuba suka yi. Ai an fahimta, in mutum ya tuba kuwa, to ba a hukunta shi da laifin jiya. Ko Allah subhanahu wataala idan ka tuba cewa yake na yafe maka, balle dan adam. In ta tuba, ta goge medias ɗinta, ta fito ta yi bayanin cewa abin da na yi na fahimci kuskure ne, Allah ya yafe min, ina fata ƴan uwa su ma wanda ya ga bidiyo na wanda bai dace ba da Allah ya goge min saboda kaza saboda kaza. In ta yi wannan, ya halatta a je ya aure ta, ko ba wa ya halatta ya aure ta, ba komai a ciki. Amma in bata tuba ba, to tana nan a cikin azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika 'ala almu'minina. Allah ya ce wa hurrima dhalika 'ala almu'minina. Allah ya an haramta hakan akan mu'mini. Da haka sai malamai suka yi magana guda biyu. Magana farko suke cewa shi auren mazinaciya ko mazinaci wanda ya shahara da wannan layin kuma bai tuba ba, haramun ne, haramun ne kai tsaye. Wasu suka ce a'a, ai auren mazinaciya din ya halatta. Wannan kuma an kawo shi daga shi wancan ra'ayi na farko, an kawo shi daga Ali bin Abi Talib da Barra da kuma Aisha da Ibn Mas'ud. Sun kawo wancan ra'ayin cewa haramun ne mutum ya auri mazinaciya, haramun ne ita ma mata a aura mata mazinaci. To amma ra'ayi na biyu su kuma shine ra'ayin Abubakar da Umar da Ibn Abbas. Su ba sun ce ya halatta mutum ya auri mace mazinaciya, ya halatta, ba haramun ba ne ba. Su waɗannan na farkon sun kawo dalilansu, suke cewa dalili kuwa ga aya nan Allah ya kawo: azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika, wazaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, wa hurrima dhalika 'ala almu'minina. Sai suka ce ai idan an kalli asalin ayar, farkon ayar kamar labari Allah yake bayarwa, mazinaci ba zai aure ba sai da mazinaciya, mazinaciya ba za ta aure ba sai da mazinaci. To amma kuma ƙarshen ayar abin da Allah ya rufe da shi da ya ce wa hurrima dhalika 'ala almu'minina, sai zamto yanzu an zo da hani, hani kuma na haramci. Sai ce wa hurrima, wa hurrima, an haramta, an haramta wannan abin na baya, ma'ana an haramta wani ya auri wanda ba jinsinsa ba kenan. Su wannan shine dalilin su. Su kuma waɗancan ragowar, don asalin ayar idan mun kalle ta tana da dalilai kamar yadda ake faɗa. Akwai Marthad, wanda shi Marthad ya kasance a zamanin jahiliya yana da wata dadiransa a Makka, ana ce mata Anaq, ita ce dadiransa a garin Makka. Da haka bayan ya musulunta ya koma ya bi manzon Allah sallama, sai ya dinga zuwa yana ɗaukar fursunoni yana kaiwa Madina. Kamar yana zuwa yana, idan wannan musulmi ne amma kuma an kama shi a gurin arna, to sai ya zo ya bi dare ya dabarun duk da zai yi, sai ya kwance mutum, sai ya tafi da shi ya mai da shi garin Madina, sannan sai ya dawo ya ƙara kwance wani. Wata rana ya taho zai ɗauki wani daga cikin fursunonin musulmai, kawai a hanya yana sai dare ya ɗan masa, gajiya ta kama shi, kawai sai ya kwanta. Ita kuma a cikin wani garu ya kwanta. Da aka sai ga wannan tsohuwar karuwar tasa ta zo wucewa, sai ta ga alamun mutum. Da ta matsa sai ta ga cewa a wannan ai Marthad ne. Sai ta faɗa kira ta ce, "Marthad ne?" Sai ya amsa mata, sai ya ce, "Ƙwarai makoni ne." Sai ta nemi da ya zo su tafi ɗakin ta su kwana a ɗakinta. Sai ya ce, "Ai wannan abun Allah ya haramta shi." Da ya gaya mata Allah ya haramta, sai ta ce, "To shikenan, tun da ku kaki za ga abin da zan maka." Sai ta sa ihu, ta sa kururuwa, "Ya ku ƴan Maka, ga wanda yake sace muku bayinku, ku zo ku kama shi." Da aka nan da nan mutane kusan bakwai takwas suka fito suka yi kansa, da ƙyar ya sha bayan ya ɓuya cikin wani kogo. Da aka da gari ya waye, ya san ya tabbatar da cewa dai hankalinsa ya kwanta yanzu, Bai koma garin Madina ba sai da ya dawo ya kwance wannan fursunan ya mai da shi garin Madina kamar yadda ya alƙawari. Sai tambayi manzon Allah, to ni wacce ga ta nan karuwa ce kuma ga yadda muke da ita, amma ina so in aure ta, zaka mai manzon Allah yake gani? Annabi sai ya shiru bai bashi amsa ba, sai da aka saukar da wannan aya din ta azzani, sai saboda shi aka saukar da wannan aya din: azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik wa hurima dhalika 'alal mu'minin. Da haka sai manzo Allah ya ce wa Marthad, kar ka auri wannan anak din, ka hakura da ita, ba sai ka je ka aure ta. To da haka su suna ganin cewa wannan shine dalilin da yasa suka ce mace mazinaciya haramun ne mutum ya aure ta. To su kuma jamhurin malamai wanda suke ganin cewa ya halatta a aure ta in tana zinan, in mazinaciyar ce, ya halatta a aure ta, abinda kawai suke kallo shine kada ya zamto cewa an aure ta tana cikin wannan halin kuma tana da tabbacin ci gaba da wannan halin. Amma in tana da tabbacin yankewa a wannan halin, kai ko da da sunan cewa idan ka aure ni na yi alƙawarin na daina ni, to ya halatta aure ta. Suka ce me dalili? Dalili, an samu hadisi daga Aisha radiyallahu anha, ta ce an yi tambaya, an tambayi manzon Allah akan mutumin da ya zina da wata mata, daga baya kuma sai yake so ya zo ya auri wannan matar. Sai manzon Allah ya ce to ai kaga wannan aure awwaluhu safa'un wa akhiruhu nikahu wal haramu la yuharrimu al halala. To ai wannan aure nasu farko dai an fara da haramu, ƙarshensa kuma ya zamto aure ne halattaccen aure. Sai ce to kuma ƙa'idar shine alharamu la yuharrimul halala, haram ba ta zamtowa ta haramta halak. Mun fahimta? Haram ba ta halatta halak. Ma'ana farkon haɗuwarsu da shi mijin da ita matar sun fara haɗuwa ne a kamfanin zina. La'alla sun yi tafiya tare, sun yi kwanaki tare, daga baya kuma sai Allah ya sa musu canza ra'ayin cewa ya kamata su dawo kawai su yi aure. To yanzu za a wannan auren nasu ya halatta ko bai halatta ba? Aka tambayi manzon Allah. Shine annabi sai yake cewa to ai wannan auren nasu farkon sa ya zamto zina ce, amma kuma ƙarshen sa aure ne ingantaccen aure. To kuma ka'idar shine alharam la yuharrimul halal, haram ba za ta sa halak ta zamto haram ba. Wannan shine ra'ayi na farko. Ra'ayi na biyu kuma aka ce akwai wani bako da ya zo wani gida sai ya zina da 'yan gidan da ya zo. Sai aka kai shi gurin Umar radiyallahu anhu, aka tambaye shi to ga hukuncinsa ya abin yake. Umar sai ya dake shi, sai da ki wannan mutum a kirjinsa, sai ki ta qabbahaka Allah ala satarta ala ibnatik, kai dai kan Allah, kai dai kan Allah shirye ka, kamar misalin haka, ba za ka rufa yakka asiri ba. Fa amara bihi ma Abubakar faduriba al hadda, sai Abubakar ya ba da umarni aka yi musu duka na haddi. Thumma zawwaja ahaduhuma al thumma zawwaja ahaduhuma al akhar, sannan kuma Abubakar ya aura wa ɗayansu ɗayan. Ma'ana bako ne ya zo ya abin da bai kamata ba, a ƙarshe aka ba da umarnin a yi masa haddi, aka yi masa haddin kuma sannan ya ce to ku je ku auri junanku, sai kuma suka auri junansu. Na ɗan bar wani abu a cikin hadisi ɗin ko a cikin asar ɗin, akwai hikimar da yasa na batta ban yi magana a kanta ba. Da haka dai mahallin shahid, da suka yi zina tare sai Abubakar ya sa aka hukunta su haddi, sai kuma ya aura musu junansu, sannan ya kore su tare, ce ku bar garin shekara ɗaya ku je ku dawo. Inda bai halatta ba, Umar ya yi, Abubakar ya yi. Can mun samu aikin manzan Allah, nan mun samu aikin wa? Aikin Umar dan Khattab. Dalilin su na uku suka ce ai an rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas annahu su'ila an dalika faqala, an tambaye shi kan hukuncin auren mazinaciya sai ya ce awwaluhu safa'un, farkon sa zina ce, wa akhiruhu nikahun, ƙarshen sa kuma aure ne. Wa mathalu dhalika, misalin irin wannan hukuncin, ka mathali rajulin saraka min ha'itin, kamar misalin mutum ne da ya je lambu zai wuce, Ta gonar wani mutum ko ta lambun wani mutum, sai ya saci wani mangwaransa ko wani ɗayan itaciyar cikin wannan lambun. Summa ata sahibal bustan, sannan sai ya je, sai ya tafi gurin, ko kuma sai shi wannan mai gonar ya zo. Da ya zo ƙarshe ya aka yi fashtara minhu thamaruhu, ko kuma thumma utiya sahibu alha'id, shi wannan barawan da ya saci wannan mangwaron ko abin da ya gaba da haka, daga baya kuma sai ya tafi gurin mai lambun gaba ɗaya, sai ya siye wannan kayan lambun. Sai ya ce fa ma saraka haramun, har yanzu dai abin da ya sata ɗin nan haramun ne. An fahimta? Har yanzu wannan mangwaron da ya sha kafin ya tambaye mai mangwaron haramun ne. Sai ya ce wa mashtara halal, amma kuma abin da ya siya shi kuma halal ne. Ai mun fahimta. Da haka yanzu mu'amalar da suka yi shi da ita kafin su yi aure sunanta haramun, amma kuma bayan sun yi aure mu'amalar da suka yi kuma ita wannan sunanta halal, ba ta zama haramun. Da haka ba za a haramta musu auren junansu ba. Sai yake cewa suka ce to kuma ku kun kawo dalili, kun ce dalilin ku shine faɗin Allah azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika. Sai suka ce to ai wannan ayar ita ma za a canja ta, za a yi mata tawili. Abinda za a mata tawili shine a koma kan ra'ayinmu na farko ɗin da muka faɗa. A mafi galibin lokaci in mutum ya shahara da zina, ya fi ganin wayewa ne a gurin mazinaciya ƴar uwarsa, baya ganin wayewa a gurin mace wadda bata je wannan matakin ba. Ai mun fahimci abin yadda yake nufi ko? Mun gane aya. Dan haka dai azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Wannan baya haramta mutum ya auri wanda take ta taba yin zina, ko kuma mace ta auri wanda take ta taba yin zina. Wannan bai zamto haramun ba. Wallahu a'lam. Ana sai mu je aya ta gaba.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة، فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Mu je.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Masha Allah. Allah ta'ala yana faɗa cikin wannan aya yake cewa wallazina yarmuna almusanat, waɗanda kuma suke jifan katangaggun mata da zina, waɗanda suke yin sharri ga mata waɗanda suke katangaggu masu aure kenan, masu kamun kai, ko mai aure ko mai kamun kai. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan kuma suka kasa kawo shaidu guda huɗu, ba su zo da shaidu guda huɗu ba, tunda shine shaidar zina ko mun karanta a baya. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, ba su kawo shaidu guda huɗu ba, fajliduhum 80 jalda. To yanzu a je a yi musu bulala bulala 80 kowanne a cikin su. Sannan na biyu hukuncin su, wala taqbalu lahum shahadatan abada abada, kar kuma a ƙara karɓar shaidar su har abada, kada a ƙara karɓar shaidar su har abada. Wa ula'ika humul fasiquna, kuma lallai su waɗannan su ne waɗanda suke haƙiƙanin fasikai. Allah ta'ala a wannan aya yana magana akan waɗanda ya zamto cewa sun yi sharri, sun yi ƙazafi ga musulmai muminai masu kamun kai. Da suka yi wannan ƙazafin kuma ba su kawo shaidu huɗu ba, tunda magana akan zina tana buƙatar shaida har guda huɗu, to sai ba su kawo guda hudun nan ba. Sai Allah ce to yanzu hukuncin su shine ku zane su bulala 80, fajliduhum 80 jalda, a zane shi bulala 80, a zane ta bulala 80, wala taqbalu lahum shahadatan abada, kuma kar a ƙara karɓar shaidar su har abada. Daga ranar sun zamto maƙaryata, ba za a ƙara karɓar shaidar su ba. Wa ula'ika humul fasiquna, waɗannan kuwa su ne waɗanda suke fasikai. Sai Allah ce illal ladina tabu min ba'di dalika, sai dai waɗanda suka tuba bayan haka din, ma'ana waɗanda suka tuba bayan sun yi kazafin, an musu haddin, an kuma sa su cikin fasikai din, an daina karɓar shaidar su. To kar ku dawo ku ci gaba da karɓar shaidar su Illal ladina tabu min ba'di zalika, sai fa waɗanda suka tuba daga cikin su bayan da kun sa su cikin layin fasikai. Mun gane? Shine abin da Allah ke faɗa, sai waɗanda suka tuba bayan da an riga an sa su a wancan layin, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai yawan gafara ne sannan mai yawan rahama ne. To waɗannan ayoyi guda biyu suna magana akan hukuncin kazafi ne. Menene kazafi? In an ce kazafi, malamai suka ce asalin kalmar ƙazaf shine kawai jifa, kawai ai jifa. Na wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba, aka jefa tsoro a cikin zukatansu. Kawai jifa shine asalin kalmar qadhaf. To amma kuma a shari'ar musulunci sai yake cewa arramyu bi zinan, shine a jefi mutum da zina, aw liwa ko kuma luwaɗi, aw shahadatun ko kuma a yi shaida bi ahadihima da ɗayansu. Ma'ana ko mutum ya ce za su zo su yi shaida akan wane yayi zina ko akan wane yayi luwaɗi, walam takmulul bayyina, walam takmulul bayyina, amma kuma shaida ta su bata cika ba. Ku ji wannan magana da nake, ku ji wannan magana da nake yi. A jefi mutum da zina ko luwaɗi, ko kuma a zo a matsayin an kama shi yayi zina ko an kama ta tayi zinar, da kuma aka zo gurin kawo shaida sai zamto shaida uku aka samu, ba a cika shaidar ba, ta cika ba. Wannan ya zamto cikin kazafi. Sai yake cewa au nafiyu nasabin, ko kuma a kore mutum nasaba, a ce ai ba babanka ba ne ba, ai mun san babansa. Ana irin wannan ko a kalli mutum a ce ai mun san babanka ne, ai babanka kaza ne. Ko idan ya zamto cewa ga wani yana da ɗa, ɗansa ne, nasa ne, ko kuma mace, musamman mace, ɗanta ne, nata ne, sai wani ya tare shi a waje, sai ya ce masa irin kamar ya faɗa masa kalmar da take nuna cewa tana sa zargin cewa ai shi ba ɗan babansa ba ne ba, ɗan wani mutumin ne na daban. To yanzu kore wannan nasaba ɗin me yake nunawa? Yana nuna cewa wannan yaron babarsa mazinaciya ce. Mun fahimta ko? To yanzu duk wa'annan abubuwan za a je a yi haddi a kansu. Ƙazafi kuma haramun ne, haramun ne. Allah ya haramta shi, ya sa shi cikin manyan laifuka. Shi yasa a ayar da za mu karanta a can gaba akwai alladina innal ladina yarmuna almusanati almu'minati ko innal ladina yarmuna almusanati alghafilati almu'minati lu'inu fid dunya wal akhirah wa lahum adhabun azim. Allah ce lalle waɗanda suke jifan katangaggu mata kenan, algafilat wanda ba su ji ba ba su gani ba, almu'minat kuma sannan mu'minai masu imani, to lu'inu fid dunya, an tsine musu albarka a gidan duniya, walahum wal akhirah, har a lahira ma an tsine musu, walahum azabun azim, kuma suna da azaba mai girman gaske ranar alkiyama. An samu hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ijtanibu sab'al mubiqat, ku nisanci manya-manyan zunubai guda shida, guda bakwai, ku nisanci manya-manyan zunubai guda bakwai. To a cikin wa'innan as-sab' al-mubiqat din da manzo Allah ya faɗa, ma'ana manya-manyan zunubai masu halakarwa, masu ƙarar da aikin bawa, waɗanda suke sa bawa ya zamto matsiyaci typical a gaban Allah subhanahu wataala. To shine sai aka tambaye shi wa inna ya rasulullah, sai ya fara ba da misali, ya fara ba da sunan su, shirka, kaza, kisan kai, a ciki har sai da ya zo ya faɗi cewa da kuma yin ƙazafi. Manzo Allah ya faɗi wannan, wa qadhfil muhsanat al mu'minat al ghafilat, da kuma yin ƙazafi ga mace wanda take mai mata masu imani, katangaggun mata, a zo a yi musu ƙazafin sun yi zina. Shi ma wannan yana cikin tsinuwar da Allah yake yi wa bawa. Musulmai sun yi ijma'i akan cewa haramun ne yin ƙazafi. An gane ijma'i ko? Haramun ne, malamai sun haɗu sun yi ijma'i, ba wanda ya saba. Haramun ne wani ya wani ƙazafi, haramun ne wani ya jefi wani da kalmar zina, haramun ne wani ya jefi iyayen wani ko ya soki nasabar wani da kalmar zina, wannan haramun ne.
To sai magana akan haddin shi mazinacin, a shi mai kazafi din. To haddin sa kamar yadda ya tabbata shine 80 jalda in kana hurran. Za a masa bulala 80 idan shi din ɗa ne. In ɗa yawa ɗa kazafi, to za a yi masa bulala 80, ko za a yi mata bulala 80. Sannan kuma idan bawa ne ya yi kazafin, to shi za a yi masa bulala 40. Shi ba a yi masa bulala irin bulala da ake yi wa ɗa. Ɗa ane masa bulala ne guda 80 akan kazafi, shi kuma bawa ane masa bulala ne guda 40 akan kazafi. Wannan duk ɗaya ne, da mace da namiji ba wani bambanci, duk 40, duk 80 80 ce. Macen da mai kiba da ramammiya duk ɗaya ne. In ma za a dake ki ki mutu daga ranar, sai an dake ki ne, sai an miki wannan 80 din. In ta mutu a gurin haddin, to ai ba ganganci aka yi ba, Allah ne karar da kwananta a gurin, shikenan Allah ya fi mata sauran. In an mata 40, in an mata 80 ko 67 sai ta mutu, to 13 sai a ce an yafe mata 13, ba za da ki gawa ba, haramun ne da ki gawa yanzu. An gane? Amma sai dai inda abin yake, idan an tabbatar da in an dake ta din, in an tabbatar da akwai gararin za ta iya mutuwa din an dake ta, to sai a jinkirta ta samu lafiya.
Idan shayarwa.
Shayarwa ba ta hana duka, a jibge ta.
In ta warke sai a ɗora.
Ba abin da ke nufi, yanzu gashi ta yi kasafin, sanda abin ya fito kuma tana gadon asibiti, kaga ai ba ta da lafiya. In an dake ta akwai yiwuwa za ta iya rasa ranta ko ta shiga wani hali wanda bai kamata ba. To shine a nan gurin a iya jinkirta mata haddinta har sai ta warke. Kin warke, eh, sai a zo a mata bulalanta. Yanzu da gaske ko me?
In ta rasu fa?
Shikenan, shikenan, wa amruha ila Allah.
Idan kuma to a zahiri din ta aikata, an kuma ta haihu, to za a iya mata haddi ne ko tana da ciki ko sai bayan samun
Ta da ciki dai ba a yi mata ba, tunda akwai garari a lafiyarta. Amma in ta haihu, ko ran da ta haihu ne a yi zane ta.
Wasu kuma malaman suke cewa sai ta gama shayarwa, idan ta yaye abin da ta haifa sai a mata.
A'a, haddin rajamu kenan wannan. Haddin rajamu ne wannan. Ai mun karanta shi jiya ko? Rajamu ne wannan, sai ta haihu, sai ta shayar, ta yaye. Amma haddin bulala ai ba sai ta yaye ba. Da kanta ma ta ce na shirya, ranka ya daɗe, a iya min bulala ta yanzu. To amma ita bulalar, dan ga gudana ce bulala ku dinga ɗaukar wani kayan gabas ake zuwa a ɗauko. Bulalar bulala ce wadda na farko ba a samun sabuwa, sannan ba a samun tsohuwa, tsaka-tsaki ake samu, wadda ba ta zamto mai mugun zafi ba wadda za ta iya illatarwa, sannan ba ta zamto kuma tsohuwa tukub ba wadda in ma amma 40 ba abin da za ka ji.
Kowa yana iya yi.
Na?
Kowa yana iya yi ko akwai wani aka ware zai yi?
Haddin? Alƙali da ke haddi, alƙali ko shugaba shi ke da hurumin yin haddi, sai dai in mutum bawa ne, to shi bawa me shi zai iya masa haddinsa. In bawanka ya laifi, bawanka ne, ka iya kwantar da shi kai masa bulalar saka wuce gurin. Kuma sannan in za a yi bulalar, so samu dai a samu irin su man sani haka, ko a samu irin su arama man sani, to ga malam abba ya ce tsaka tsaki ke da kamar malam abba, ka a nemo irin mu. Yawo, kar a nemo irin mu, kan mu da ka kuma ɗaya ba mu kai goma ba ma a samu matsala. A nemo dai wanda suke da ɗan ƙarfin su da barkalla masha Allah madaidaici. Sannan ba a ware hannu kamar ana yaƙi, ba daga hannu ake sai an ware sannan a tafka ba. Eh, ba kuma yi haka ake yi kamar ana wasa ba, das das das, yan madaidaiciya ne, tas tas, haka dai ana jin zafin bulalar tana shigarsa, sannan ba za ta illata shi ba. Domin ita shari'a musuluncin ba ana kallon zafin da zai ji ba ne ba, ba wannan ake kallo ba. Abin da ake kallo dai wulaƙantawar, tozartawar, jin takaicin wannan abun, kunyatawar, shine abin da ake kallo. To da haka haddin su za a fara musu wannan 80 din. In aka yi musu wannan 80 din na bulalar su, ko aka yi mata ko aka yi masa, to daga nan kuma abu na biyu da yake gaba shine a cire su daga cikin adalai wanda za a karɓa da su, a cire su daga ciki.
Idan sun zo ba da shaida nan gaba, ko me aka yi a gaban su ba a karɓi shaidar su ba. In ma sata aka yi, ba su a cikin shaida. In ma bashi ne, ba su a cikin shaida. Fala taqbalu lahum shahadatan abada. Kar ku ƙara karɓar wata shaida. Ba fala taqbalu lahum shahadata aka ce ba, fala taqbalu lahum shahadatan. Kar ku ƙara ansar wata shaida daga gurin su. Shaidar bashi ce, shaidar aure ce, shaidar wane ne, shaidar wane ne, ba su a cikin shaidu, domin su yanzu ba adalai ba ne ba. Duk ba su adalai ba yanzu. In an ce adali, waye adali? Adali a gurin malamai shine mutumin da baya aikata manyan laifuka, sannan kuma a galibin lokaci yana nisantar ƙananan laifukan ma. Duk laifin da yake da tsinuwa ko haddi ko wa'idi, to adali baya aikata wannan laifin. Sannan kuma mafi akasar lokaci hatta 'yan ƙananan ma da ake na kuskuren shi baya yi. Ai mun san laifi kala biyu ne ko? In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan karima. To su waɗannan manyan laifukan to ba shi a ciki dama, ba shi a zina, shan giya, sata, caca, ƙazafi, wane ne, duk baya wannan ayyukan. Sannan 'yan ƙananan ma da ake wayanda ba su da irin wannan haddin ko wasu abubuwa, baya yin su suma. To wannan shi ne adali. Shi za a kira shaida aure ya shaida an yi, kasuwanci ya shaida an yi, kaza ya shaida an yi, menene ya shaida an yi, shikenan ya tabbata. To duk wanda ya kazafi, to daga ranar ba za a ƙara karɓar shaidarsa ba. Fasiki ne kuma a gurin musulmai. To lafazin da Allah yake faɗa, ku ji hikimar Allah: walladina yarmuna almusanat summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada'a. Da suka yi ƙazafin sai kuma suka kasa kawo shaida guda huɗu. Kawai sai ki kalli mutum sai ki ce wance ai karyar maza ce, irin Hausan mata da ake yi da yanzu. An san Hausan mata da ake yi ko? Ka faɗi kalmar da take nuna zina. Wance ai karyar maza ce, wance ai an gajiya an ga yau, wance ai kaza. Da an ga wance a ce mata kai na raba ki, ake da Allah shirya mana. Amma wance da namiji ake da Allah shirya mana. To duk wannan kasafin da mutum yake yi, to idan aka kama mutum, to dole sai ya kawo shaida guda huɗu. Wannan dole ne kawai, ba wani wannan. Ke kika ce mata manyan maza ce? Eh. Kuma ma'ana kina nufin mazinaciya ce, ta taɓa yin zina? Eh. To me dalilin ki ko me dalilin ka? Sai ce ranka daɗe, ai tare muka yi. Misali nake bayarwa. Kaga ai wanda kuka yi da shi ai yana da damar da zai faɗa, ai kai ka san ya sani ko? To kuma kawai sai ya zo sai ya ce, sai ka ce, sai ya ce shaida ta yalla bai tare muka yi. Sai ce a to wannan shaida ta ka tayi. To amma waye a gurin bayan kai? Ba za ka fi shaida sa ba shi kadai. Sai a ce to kai yanzu kun yi an yadda ka yi, to waye na ukun kuma kai da shi? Waye uku? Sauran mutum uku yanzu a kawo da wa da waye? A akwai wani, akwai wani, akwai wani. Duka idan sun zo sai sun tabbatar da abin da ka faɗa, sai a haɗa ku biyu a muku haddi in sun tabbatar da haka. In ba su tabbatar ba kuma sai a ce to kai yanzu tun da ka ce kun yi ne tare, to ka tabbatar wa da kanka kai mazinaci ne, da ka sai a zane ka ɗarinka ta kayi zina. Idan aka zane ka wannan ɗarin kuma ta zinarka ce, sai kuma a dawo a yi maka 80 ɗinka ta haƙƙinta na ka mata ƙazafi. Ai da wannan bayanin jiya. To idan kuma ya zamto cewa dama ba tare kuka yi ba, kawai kai ma gaya maka aka yi, ai wane ne ya ce min ya ganta a guri kaza, ko kuma ai wane ne ya ce min wane mun san shi, shi kaza ne, ko mun gan shi da ita suna tsayawa, mun san duk wanda magani wannan mutumin shi kuma wannan kaza ne shi. To duk wannan ba hujja bace ba, sai a zane mutum. Amma akwai ƙarin bayani kaɗan a gaba. To menene abin da ke wajabta haddin ƙazafi din? Haddin ƙazafi yana tabbata in an samu wasu sharaɗai guda biyar. Shi wanda ya ƙazafin Na ɗaya, ya zamto cewa balig ne, babba ne da hankalinsa, baligan ne, aƙilan ne, babba ne, mai hankali ne. Na biyu kenan. Sannan na uku, Allah ya kuna aslan lil maqdhufi, kada ya zamto shi asali ne ga wanda yawa kazafin, ma'ana ba babarsa bace ba ta kazafin a kansa, ba babansa ba ne bai kazafin. In babaka ta ce shege mai kaza ko shege ya kariyar maza, uwar ta faɗa mata wannan kalmar da kanta, to yanzu ba za a zana wannan uwar ba, saboda ita ta haifi wannan yarinyar, ita ta haifi wannan yaron. Ko babansa ya faɗa masa, shi ba ba za a zane shi ba. An ya kuna muktaran, sannan kuma ya zamto cewa shi wanda ya kazafin ya yi kazafin ne da zaɓin ransa, yana sane abin dan ya san, ya sani, yana sane, ba takura shi aka yi ba, ba cewa aka yi ka je ka ce wani mazinaci ba, in ka faɗa za mu baka kaza, ko kuma in ka faɗa za mu ma kaza, ba takura shi ba. In an takura shi nan ma ba za a hukunta shi ba. In an takura shi babu hukunci a kansa. An gane ko? Dalilin ku shine me? Inna la tazawaza li an ummati al-khata'a wan nisyan wa mastakrahu alayhi. Allah ya ɗauke wa al'umma ta abubuwa guda uku: kuskuren da suka yi, mantuwar da suka yi, da kuma abin da aka yi musu dole aka tirsasa su suka yi wannan abin. To duk waɗannan babu haddi a kansu. To haka abu na huɗu kuma ko na biyar na ƙarshe, ya zamto cewa shi wanda ya yi ƙazafin, kuji, wanda ya ƙazafin ya zamto cewa ya san cewa ƙazafi sunan wannan abin ƙazafi kuma haramun ne, ya sani. Idan bai sani ba, in bai san haramun ba ne ba, to shikenan, yanzu nan ma ba za a hukunta shi ba. To waɗannan idan ka cika waɗannan sharaɗan, babba ce ke, mai hankali ce ke, ke ba uwarta bace ba, ba ubanta bace ba, sannan kuma ya zamto cewa da raɗin kanki kika yi, sannan kuma ya zamto cewa kin san dama haramun ne, tun daga aika shi mana bayani yanzu a nan gurin. To da kin tashi daga nan kika je kika faɗa wata, kika ce mata mazinaciya ko kuma yar kaza ko yar kaza ko tsohuwar daduro ko tsohuwar wace ce ko yar yawon ta zubar, to duk wannan abin da kika gaya mata yanzu, in an kamo ki gaban alƙali sai an miki bulala 80, ba sauƙi wallahi, ko ɗaya ba za a rage miki ba wallahi, wallahi ɗaya ba za a rage miki ba, 80 za a yi. Idan kuwa alƙali ya ce a rage mata, a mata 65 ko 75, a rage mata 5 ɗin nan, to shi ya jawa kansa, shi ya jawa kansa alƙalin, sai wuta. To wa'innan sharuɗan suna magana ne akan wanda ya yi ƙazafin, ga nasa nan guda biyar. To shi ma wanda za a yi wa ƙazafin, shi ma sai ya cika sharaɗi guda biyar, sannan yake da damar da zai kai ƙara ya ce an mun ƙazafi. In bai cika wannan sharaɗin guda biyar ba, ko ya kai ƙara za a ce to ai wannan laifinka ne. Sharaɗin farko, ya zamto musulmi ne. In ka ce kai mazinaci, to ya zamto cewa wanda kai wannan ƙazafin musulmi ne shi, ba arne ba ne. Na biyu, aƙilan ne, mai hankali ne shi, ba dan ba za a hukunta wanda yawa mahaukaci ƙazafi ba. In kin kalli mahaukaci kika ce masa mazinaci ko mazinaciya, to ba za a miki hukunci ba, tunda ba ki ga mai hankali ba. Amma a ga mai hankali, to shi ne sharɗi na biyu. Sharɗi na uku, an ya kuna baligan, ya zamto cewa baligi ne. Kai ko da ba baligi ba ne ba kuma, ya zamto cewa ya kai matsayin da yana iya yin wannan mu'amalar. An gane? Ya kai matsayin da yana iya yin wannan mu'amalar da ake magana a kanta. To abu na huɗu, wannan shine wanda ya fi wahala, an ya kuna afifan, shi wanda aka yi wa ƙazafi ya zamto mai kamun kai ne. In kika zamto, ya ake cewa tabar kuzu ake cewa ko me, in kika zamto irin wa'annan matan ne tabar gazuzu mai kawai ko ina ga kiran tabarkallah masha Allah ke ne kamar akuya haka ke rayuwarki. To idan wani ya ce miki mazinaciya, to shi ba za a yi masa haddin ƙazafi ba, dan baki da kamun kai ke din. Za a ganki a unguwa ku tafa da wancan, ke abokan ki din maza ne.
Tafa da wancan, ku tafa da wancan, ku hau mashin ɗaya da wancan, ku yi goyon biyu, ko ku hau mashin a sake a tsakiya ku tafi, ba babanki da yayanki ba kuma, kawai samarinki ne. Ki zo ki hau mashin, dan talaucin samari da kuɗin mashin biyu, sai dai ki hau tsakiya, shi kuma ya hau bayan ki. Can dan a taɓa ala gafa ta su malam Magaji, nan tsakiya kuma gaki, nan ba kuma gashi. Allah ya malam Magaji, Allah ya fi masa. Eh to ga ai muna da dan wadan a taɓa wannan, mu dinga nema masa gafara ko Allah gafarta malam Magaji.
Amin.
Malam a masa addu'a da Allah. Eh, in zo sallah muna cewa da malam Magaji a nemi ruwa a yayyafa a bayan rigar nan, saboda ba mu san me ka ɗauka ba. To ala ayi hal, idan tana da irin wa'annan ɗabi'un, muna gane da Allah, to idan wani ya ce mata mazinaciya, ba za a yi masa haddi ba, saboda tana nuna alamun wannan abu tare da ita. Ko a daga ganinta a guraren da ba su kamata ba, a sabon garga ta can, a guri kaza ga ta can, in za a je, ya ake cewa irin wannan bikin na 'yan mata, ranar bal, tun da yanzu har shi ɗanci aka ɗauko ranar bal, ko kuma a ɗebi maza da mata a tafi bal ɗin. Ko ba haramun bane ba ku je ku yi bal ɗin ku ta biki, ba bai zama haramun ba, ba ma cewa haramun ne. Amma ke da kika je bal ɗin biki, me ya kai ki bal ɗin? Zaki a sha ado, a sa ankon zuwa bal, dogon riga ce yawanci da abin da ba a rasa ba, an tafi yin bal. Sai a je daga nan wannan kowace kuma da saurayinta in aka je, dan ko baki da saurayi akwai saurayi a cikin abokan ango, ko baki da saurayi akwai shi a ciki. To samarin su je su nasu bal ɗinsu, ba a haramta musu ba. Amma dan wulakanci, wai in kika zo man sani, in ta zo sai gola ya shiga raga, sai ya mijin angon sai ya shiga raga, ta buga bal ɗin ita kuma. Nace Allah sa ta kare garin buga ƙwallon wata ran. Wallahi Allah sa ki karye wata ran, ba ruwa na gobe auren ki kin karye. Wallahi a ɗalibai na dai kan inda kika zuru wannan a cikin almajirai na, wallahi kin karye wata ran, dan ne miki baki. Kin ga za a ƙara shekara 2. Kin je bal ɗin bikinki, ango ya shiga raga, kin buga penalty, kin faɗi kin karye. Sai a ce shekara 2 za a ƙara yanzu. Shekara 1 ta ki warke ce, shekara 2 kuma shi kuma angon sai masa addu'a Allah sa kafin lokacin shi ya ƙara aurensa. To me kai ki? Me kai ki? Me kai ki? Babu, ba ki da dalili. Amma in mazan ne su kaɗai su je su yi a basu, ya halatta, ba haramci a nan gurin. Ku gane me ke ga muku. Sai dai in sun saba da dokar bal din, in sun saba da lokacin sallah ya shiga kaza, makamantan irin wannan. Amma idan ba haka ba, to kuma ba za su yi ba, su haramun ne su. Kuma idan ka je ka tabbatar da wannan yanayin a haka yake, kai namijin, to kai ma haramun ne ka zauna a gurin. Sai a je ka ga 'yan mata kowa ya iya ƙarfin sai yana bal, saboda ai yayi budurwa da ziga ta a gurin tana kallon sai yana yin bal din, a gurda wancan, a make wancan, wancan ya sa ƙarfi ya sa cinya, duk saboda dai ya burge wancan budurwar da yayi tana ihu. In kuma an gama a zo a haɗa a yi hoto, saboda ke kaza ma ce, kowa don hamata su ba kya ji. Wala kaza ma ce, wala kaza ma ce. Sai shiga an zo an haɗu kuma ga su an yi layi nan, duk an ji an gama yin bal, an zo an yi layi, kuma ke ma sai ki zo kuma da ke amaryar da kawayen amarya su ma sai su zo su shiga cikin wannan layin, gumi da warin kartun banza ya ta. Amma ke ma da ke shedancin ne a ranki, ba kya jin wannan warin, ba kya jin sa. Yo Allah ta ba zakilla masa, ko mijinki ne ya je bal, ai kya ce dan Allah ta baka min wani shiga kai baka ka dawo. Shi ne ka'ida, ɗabi'a ce, duk wanda ya motsi sai ya canja odo. Ɗabi'a ce, duk wanda ya motsa jikinsa sai ya canja yanayin jikinsa, sai yanayin jikinsa ya canza. Wanda yake zaune bai yi aikin ƙarfi ba, shikenan. Ke da kike cikin gida, in ke mai tsafta ce, yau a bakki a gida sai ki wanke yan kayan ki set uku, la'alla ki dan ja ruwa a rijiya bokiti biyu ko bokiti ɗaya, la'alla ki dan shiga kicin kuma a dan yi aikata aikata a cikin kicin. In dai kin san kanki, in dai kin san kanki, to ba za ki bari mai gidanki ya dawo kina cikin wannan yanayin ba. In ba kin san kanki ba, ina magana fa da wanda san kansa ne yanzu. In fa ke sun buka ce ba ruwanki, Haka za ki jira shi ya zo. Duk kin yi wannan gumin, duk kin yi wannan gumin. Ubaida, ana magana ko? Ubaida sai sun buka kenan. An gane ko? So da irin wa'annan abubuwan dole sai mutum ya kiyaye su. To kin tafi filin ƙwallo, an yi hoto da ke, wanda ya riƙe hannunki, wanda ya tura miki hannu, wai duk abokan ango ne, ai hoton ango ai da amare za a yi, kuma kowa sai ya ware shi da budurwarsa sai a masa hoto. Kuma kin da islamiyya, ki maka niqabin ki, ki maka dogon hijabin ki. Ko Zainab? A kuma kun je ta yaya sammani na sani. Ahab, Hajiya Fati ce a gaba kenan zuwa gurin bikin ya sammani. To kuma dai menene haramun ne wannan cakuɗe ɗaya na tsakanin maza da mata, ba a yi, haramun ne. To idan ana ganin ki irin wa'annan guraren, to dan wani ya zo ya ce miki mazinaciya, ya fa gaya wa banza, ya gaya wa banza, domin baki kama kanki ba. Amma a ganki mai kamun kai, yar islamiyya, ba ruwanki da shiga ra'ayin sha'anin wani ba. In kin ga namiji ma, ke da shi ma kina tsoron ma ku haɗu. Asalin budurwa kenan, asalin budurwa kenan. Dan na tabbatar da cewa duk wa'annan manyan na nan gurin, sanda suna ƴan matansu, idan mijinsu ya ce ina son ki, ya zama abokin gabansu daga ranar. Tana son a wata ya nunawa. In ban yi daidai ba, ga hajiya can a tambaye ta. To haka yanzu ma na turo mata da kunya bayan ta rufa fuskar ta, sai ga malam zai tona mun asiri. Shekara kusan 40 fa, amma ga yanzu ma na faɗa ta ƙara toshe fuskar ta. Ko baba? Amma yanzu ku ne kullum status ɗinki in ba kai ba sai rijiya. Kai wallahi soyayya duniya ce. Ai nawan kamar an haife ni yanzu haka nake ji na. Wallahi kayan min kaza, wallahi ka wai mai cewa haka ake yi ko? To baba ki san da baban ke ce yana son ta, ita yadda ka san abokin gabarta haka suka zama, sai gudu sai buya. Kuma akwai san ba san ba, akwai san, amma kunya ta tsiya ta hana a bayyana san. Banda ke yan zamani masu lokaci, ai samarin ma dan su masu zama yan zamanin, in ba a musu haka ma kamar ba a san su suke gani. Dole sai ana nuna musu wannan irin wannan muguwar soyayya, in ba ka ba su ba sa ganin ana san nasu. Wai sai kin dora shi a status, a sa sunansa a status sannan ya san ana san sa, amma in ba a sa shi a status kawai ba a san sa shi. Duk shirme ne wannan. Shi yasa su da suka zauna da wannan kamun kan da wannan kunyar, shi yasa suke dadewa a cikin gidan aure. Ku kuma da kuke zama da wannan rashin kunyar da wannan ƙoƙarin nuna wayewar bayan babu wayewar, shi yasa ba a zuwa ko ina, mutunci yake karewa a gidan auren, a ta zaman dole kawai. Dan da ne ake zaman haƙuri, amma yanzu kan zaman dole ake, wallahi ba zaman haƙuri ake yi ba. Ai akwai bambanci ko tsakanin zaman dole da zaman haƙuri. Shi da in zai yi haƙuri, yana haƙuri ne da irin kuskurenta. Ita ma in za ta yi haƙuri, tana haƙuri da irin umarninsa wanda bata fahimta ba. Duk haƙurin akan irin wannan ake yin haƙuri. To amma banda yanzu, banda yanzu, yanzu in za a yi haƙurin, ba ana yin haƙurin ne akan wai ɗabi'unsa ba, ana haƙurin ne akan kawai dole in zauna, in ma na saka baya da zan yi. A haka ba ke zama. To bai riba wannan. To haka dai sharaɗi kawai, idan mutum ya isa kansa a wannan layin, to fa idan an zo an ce masa shi mazinaci ne, kada ya ja haushin kowa. Ko da ya kai ƙara, za a yi gaggaya alƙali a ce to ai malam shi ma kaza yake yi, kaza take yi, da haka ba abin da za a yi na hukunci, ba abin da za a yi na hukunci. Sharaɗi na biyar, ya zamto wanda aka yi wa ƙazafin ɗa ne, ba bawa ba ne ba. In aka yi wa bawa ƙazafi ba a yin hukunci, amma in dai ɗa aka yi wa ƙazafi, ke yanzu da babanki da babanki da ‘yancinki, kina gidan iyayenki, to duk wanda ya miki ƙazafi, in dai kin cika wa'annan sharuɗan guda huɗu, in dai kin cika wa'annan sharuɗan guda huɗu, to sai an masa haddi.
Da haka ni ina ba da shawara, duk wadda ta yadda ta jefe ki da zina, in dai kin yadda da kanki, ba a yin haƙuri a nan gurin. Wannan ba topic ɗin haƙuri ba ne ba. Me yasa? Saboda fa danginka gaba ɗaya ake yanke maka na baya. Abinda za ka haifa fa ake ɓata maka, da jikokinka da kowa naka su ake ɓata maka. Idan ta ce miki ke mazinaciya ce, ko ta faɗa miki kalmar da take da alaƙa da wannan, kwaɗa police station. Tunda yanzu dole nan ake zuwa yanzu, kwaɗa a can gurin kawai. Yanzu ba rashin haƙuri ba ne ba, kare mutunci ne. Kuma ke ma mai yin yi tsoron Allah. Wallahi ko ta ganki ko bata ganki ba, gwanda ma ta ganki ta yafe. Wallahi in bata ganki ba, tsinanniya ce ke a gurin Allah. Allah ya tsine miki albarka ke mai yin kazafi. Gwanda ma ta ganki a zane ki kauce gurin. In bata ganki ba kika yi gulmata, kika ce mata mazinaciya, ko kika faɗa wata kika ce ai wancan mazinaciya ce, ai wancan an gajiya an ga yau, an yi yawon ta zubar, an yi wane ne, an yi wane ne. To a gurin Allah kina yin wannan kin zamto cewa tsinanniya ce. Sannan kuma banda abunku, idan mata yin, mukaddara duk abin da aka faɗa din ta yi, menene amfanin tona asirin musulmi? Me amfanin haka? Duk wadda take son Allah ya rufe asirinta, to ta tabbatar ita ma tana rufe asirin 'yan uwarta. Duk wadda ba ta so Allah ya rufe asirinta, to ta dinga tona asirin mutane. Hadisi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda ke sirta mutane musulmi a gidan duniya, man satara musliman fi dunya satarahu Allahu yawmal qiyamah. Duk wanda rufe asirin musulmi a gidan duniya, Allah zai rufe nasa asirin ran alkiyama. Da haka idan mutum ya tuba daga abu, idan an zo an tambaye ka akan halinsa, ka faɗi na yanzu banda na daɗin. Shine mutunci, shine wayewa. Wane ina son na auri wance, yaya kake ganin halinta? Eh, mutum da kirki ce. Saboda yanzu shine abin da take kai a yanzu. Ba ta ga masa cewa a kai wance aini ina tsammanin ma 'ya'yanta kusan huɗu wanda aka binne, aini ina tsammanin ma samarin da sun kai 15. Wallahi ka aikata haramu. Wanda ya faru na baya ya faru. Idan mutum ya tuba ya daina, shi yasa Allah ce illal ladina tabu min ba'di dhalika wa aslahu. Idan mutum ya tuba ya daina ya gyara, da ta yi ta bi maza kai duk ma abin da ta yi ta yi, shekara ta 10 ba ta gidan babanta, ba ta gidan yan uwanta, tana can tana kwana a hotel, tana can tana kwana a kaza ne. Yau sai Allah ya dawo da ita gidanta, ta zauna, ta rufe asirinta, ta nutsu, ta rungumi addininta. Ita ce makaranta, ita ce masallaci, ita ce azkar, ita ce wane ne. To wallahi bai halatta gare ka ka dinga bayyana wannan sirrin nata ba. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce ran alkiyama Allah yana zuwa da wani bawa, sai Allah ya kawo wani bawa ran alkiyama, sai a sa kanaf, a sa kamar wani labule, ba wanda zai ga wannan bawan, iya shi da Allah ne za su yi magana. Allah ya ce wannan bawan, ka san kayi kaza ran kaza ga watan kaza? Bawa ya ce eh na sani ya Ubangiji. Ka san kayi kaza? Eh. Ka san kayi kaza? Eh. Ka san kayi kaza? Eh. Duk sai ya gama tambayar ka ce masa eh, sai ce to na rufe asirinka a gidan duniya ban tona maka asiri ba, yau ma na rufe asirinka kuma na yafe maka, tafi aljanna. Na rufe asirinka a gidan duniya ban tona maka asiri ba, to yau ma na rufe asirinka, na rufe asirinka yau ma kuma na yafe maka, kuma tafi aljanna. To dan Allah dan Annabi, ke ba kya fata Allah ya saki cikin irin wannan mutanen? Ba kya fata Allah ya saki cikin wayanda za a ce tafi aljanna ba laifinki? Ita fa alkiyaman nan yau mutubula sara'ir ce, kowa fa sai asirin sa ya tono. To sai a ce ga wata hanya da zaki bi Ran alkiyama din ma ba za a ji laifinki ba, mai jin laifinki. Sai ki tsaya yanzu, me wahala a wannan hanyar? Kawai fa abin da ya fi miki sauƙi, ki kame bakin ki gaba da laifin yan uwarki, ki rufe asirinta, ko kishiyarki ce ki rufe asirinta, ko ya kanwa mijinki ce, ko rufe asirinta kawai. Ai in aka ce rufin asiri, kowa san da ake nufi da rufe asiri shine duk abin da mutum baya so a ji a kansa kar ka fito da shi, shi da ka rufe asirinsa. To Allah zai rufa maka asiri kai ma a duniya, sannan zai rufa maka asiri a ranar lahira. Amma in ka ɗauki ɗabi'a tona mutane asiri, to ran alkiyama sai ka fi kowa jin kunya, dan ba za ka yi ba baka zunubi ba. Kuma mu ji mu sani, ɗabi'an mutumin kirki, ɗabi'an mace ta kirki, tana ji a ranta ita mai laifi ce, amma ta tuba ta daina. Ai kin san me kike yi da kika daina ki? Yanzu kowace a cikin gwanin ta sani, wata la'alla ta taɓa zagin mijinta, amma ta yi hankali ta daina yanzu. Wata mijinta ya ce mata kaza, ta ce ba za a yi ba, amma ta daina yanzu. Wata ta wahal da mijinta, in bai sai mata kaza ba, ba ta da lokacinsa, amma ta daina yanzu. Kuma in na faɗi irin laifinki, ke kin san kin yi a baya, kuma ke kin san kin daina. Haka ne? To me yasa ba kya karɓar tuba ƴan uwanki? Me yasa ba ma karɓar tuban ƴan uwanmu? Wai yadda yake shekara 20 har yanzu bai canza ba haka yake, amma ni na yadda na canza. Ku kalli rashin adalci irin na mutum. Ni na yadda da ba na sallah, amma ina sallah yanzu. Amma wai shi ban yadda da yayi zina, amma yanzu ya daina ba. To me yasa ban yadda ba? Saboda zuciya ta ce da datti a cikinta. Amma in ranki free yake, yadda kika san cewa kina laifi ki tuba ki daina, haka ya kamata ki dinga jin ƴan uwarki ta tuba ta daina wannan laifin. Da haka dan Allah da Annabi mu daina irin wannan. Sannan wasu mutanen da suka yi abin da suka yi din, wallahi ba san ran su ne za su kai wannan abin ba. Wasu mutanen wani yanayin ne, ko da a addini ba su da hujja, kai a matsayinka na mutum idan ka ji hujjarsu za ka ji cewa eh, ko da a addini kai in ka ji hujjar tasu za ka ji cewa abin ya ɗan ragu a cikin ranka, ba wai dan halaka ba ne ba abin da suka yi, amma za ka ji dai suna da ɗan dalilin da za su kai wannan abin. Ai an samu wata mata da aka ce tana zuwa ta kwana inda take kwana, marayu gare ta kusan guda bakwai, har da 'yan mata a cikinsu masu makaranta. Tun da uban 'ya'yanta ya mutu ba wanda ya taɓa kallon inda take. A 'yan uwan mijinta ba wanda ya taɓa kallon inda take tun da uban 'ya'yanta ya mutu. Ke me yasa kike kaza? Sai saboda ba da abin da zan ci da marayuna da in biya musu kuɗin makaranta. Tana kuka tana magana, tana kuka tana faɗa. Saboda kaza, saboda kaza, saboda duk rashin imanin ka sai ka ji a ranka cewa wannan gaskiyar lamari bata kyauta kanta ba. Amma kuma wanda ya fi kowa laifin shine su ƴan uwan da suka bata da wannan halin. So mu dinga mutane uzuri, mu rufe asirin mutane, mu ma Allah rufa namu asirin. Abin da muka yi daidai Allah wa baki da kuskuren mu Allah gafarta mana shi. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. Ya Allah kai mana albarka, ya Allah kai mana albarka, Allah ka raba mu da duk wani abin ki. Ya Ubangiji, ya Allah, duk abin da muke tsoro Allah ka sa mu ƙarfin sa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.